Na fara da sunanka Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Ƙara min basira ga waƙar kar shiga ɗimuwa.
Kar shiga ɗimuwa.
Komai zana yau ba ni so in ga na shiga ruɗuwa ko ida na sani a sanadin halin rayuwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Sai na yi salati ga manzo khairul anbiya.
Khairul anbiya.
Domin shugaba ne ga kowa faɗin duniya.
A faɗin duniya.
Zan so ma a ce na fake in gansu gaba ɗaya. Duka tsananin rayuwa za ya cire na damuwa.
La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Kuka na na kawo ga Allah masanin damuwa.
Masanin damuwa.
Zugi ma nike ji a zuciya na shiga damuwa.
Na shiga damuwa.
Har ma ba ni ci ba na sha wai mi ke faruwa. Kuma Allah na gani jarabta ce to ‘yan uwa.
La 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 la.
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin. Aure ne ake so na yo matar ba tarbiya.
Matar ba tarbiya.
Sai wauta gare ta da ci ba tsari ko ɗaya.
Ba tsari ko ɗaya.
Umarnin iyaye nake bi ba ta a zuciya. Ba son raina ba ne sai dai tsarin rayuwa. La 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 la
Mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin, mata dozin.
Ga wasu 'yan samari guda uku sai ban dariya.
Sai ban dariya.
Ƙarya sun kasa babu aiki sai son zuciya.
Sai san zuciya.
Ko mace sun ka zo gunta ba su da sisi gaba ɗaya kai cona.
Baiwar Allah, to Allah wani turare kika saka a jikinki? Saboda kina shigowa wajen nan gaba ɗaya ƙamshinsa mai daɗi ya mamaye ko'ina.
Turaren kamfanin Almas kenan, ƙamshinsa daban yake da kowane ƙamshi. Bari ma ka gan shi.
Kamfanin turaren Almas?
Dan Allah ki bani shi. Ko na samu in dawo da hankalin mijina.
Na baki, da ƙamshin turaren kamfanin Almas za ki iya mallake mijinki.
Na gode.
Baiwa Allah, don Allah ko za ki iya ɗan san min turaren? Ni ma ina so in dinga jina ina ƙamshi idan ina saving customer.
Ai ana siyarwa a kowane shago.
Akwai nau'i daban-daban na turare daga kamfanin Almas.
Kwalliya ba ta cika sai da turaren kamfanin Almas.
Turaren kamfanin Almas, duniyar ƙamshi.
A bayan wannan kankana da zaƙi take. Ai wallahi dole ma in zauna a gidan nan. Amma dai wannan ta garin Borodo ce ko? Ba ƴar ƙauyenmu ba ce.
Kankanar zaki tambaya ki ji.
To ai kankana ba ta magana, ko ta kuta nan tana magana.
Oho.
A ƙanwata daga magana, to mai da wuƙan ni ba da zafi na faɗa ba. Ina yayan Umar? Shi ya ce na ce ya ce zai zo bai zo ba, shi ya sa na biyo shi.
Mama, mu je ɗaki mu yi magana.
Ca, wallahi kuna tafiya ɗaki zan biyo ku. Tun yanzu an fara ware ni ana magana?
Mahaukaciyar ina ne ke ɗakin zaki bi mu?
Ke? Ni ke ce ma mahaukaciya?
To idan ba mahaukaciya ba, wace ce tana baƙuwa za ta ce za ta bi masu gida uwar ɗaka?
A ke ki kiyaye ni. Ki kiyaye ni.
An faɗa miki idan ba mahaukaciya ba, wace ce tana baƙuwa za ta ce za ta bi?
Ke! Sauke hannunki. Na ce ki sauke hannunki.
Kai baka san abin da kan baka tambaya ka ji abin da tamba shine zaka ce in sauke hannuna.
Idan kika sake na ƙirga uku baki sauke hannunki ba, duk matakin da na ɗauka kanki kika jawo kanki. Ɗaya. Biyu.
Ai wallahi na dai ƙyale ta ne kawai don dai a zauna lafiya ba don jin tsoro.
Ke! Rufe mutane baki. An faɗa miki nan inda yake ne? Zo ki fita ki bar gidan nan.
Au kora ta ma kake?
Maimaitawa ma ki yi? Bari in faɗa miki wani abu. Wallahi duk wanda baya ganin darajar uwar ta haife ni, to wallahi ko yayyanka min naman tasa uwa ya gasa min ya bani da cinye saboda ƙauna ba zan ganin darajarsa ba.
Kaga ya isa ka ƙyale ta kawai haka.
Ca wani irin arabu da ni sai yanzu zaki mai magana tun ɗazu duk wulaƙancin da yake mun kina ji. Ai wallahi tallahi in na ji duk abin da kuka mun sai na gaya wa baba.
Ba za ki fi mutane baki ba? Ke?
Hauwa, mu je ciki mu yi magana.
Allah ya raba mu zama da ƙaddara.
Mu je.
Ki hankali.
Ƙawa da ɗumi-ɗuminta.
To a bani na sha.
Sai kin biya yau.
Yau ki ce abin kenan na biyan kuɗi ne.
Ƙwarai ko banda abinki to Maryam, idan ba ta haka ba ta yaya muke samun na data? Ai sai mun ɗan tsegunta muke ɗan samun na data.
Gaskiya to shikenan zan ba da na 2G data a bani labari.
Ko ke fa, kin ga an ɗan samu wanda za a ɗan leƙa duniya mu gano abin da yake faruwa.
Da gaskiyanki to a ban na sha.
Kin san meye ne? Jiya da ƙyar aka raba ni da Ladiyo, wai za ta mare ni.
Kai? Na fa faɗa miki ki rabu da shiga harkar yarinya nan don mahaukaciyar yarinya ne 'yar ƙauye ce.
Wallahi kam, ba wannan ba. Kin san auren Asma'u mai awara ya mutu?
Asma'u wata Asma'u?
Asma'u dai mai suyan awara.
Tsakani.
Na taɓa gaya miki abin da ba haka ba ne ba.
To amma ita tana ɗan samu tana soya awaran nan tana ajiyewa.
Mijin ne in gaya miki yake ƙorafi wai ba ta wanka kullum idan ya dawo sai in ta gama suyan awaranta sai ya samu ya same ta kamar 'yar aiki.
To amma Hauwa maimakon ya gaya mata ta gyara.
Ya faɗa mata ai ta ce wai baƙin ciki yake mata sabila da tana samun kuɗi.
Ka ji tsiyan wasu matan kenan. Wasu mahaukata ne matan wallahi ba su da kai.
Ba wannan ba. Umar zai sake aure.
Umar ne na gidan mama?
Shi fa.
So, wace zai aura?
Ladi in da na faɗa miki ita zai aura. Kin ga shiga ɗaki ki ɗauko min na data ta na samu ɗan hau TikTok na kallo mutane.
Ka ji tsiyanki. Kin ɗauko zance kuma kin ajiye. Ki ƙara samun labari.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam. Sannu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Bara na zo. Kin lasa min zuma a baki kuma za ki tafi.
Ke kam ki bari idan mijinki ya fita ki kira ni sai mu tsaya sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
Dan Allah Hauwa ki da kar ki shanya.
Zan dawo. Ba dai na ce miki zan dawo ba.
To shi kenan. Sai na ji.
In fita?
To, Ladiyo. Ya na gani ke wani kicin kicin da ke kin ɓata rai haka kamar kin abu da ke da kika ce ba za ki sake zuwa nan gidan ba, me ya kawo ki?
Mama, koro ne suka yi.
Koro ki? Kuma ita uwar tasa ta sani?
Ta sani. Ita ta ce ma a koro ni, kuma ina ji ana gaya mata cewa ba za ma a ɗaura wannan auren ba, kar ta yarda.
Ita da kanta take faɗin haka? Ni za ta yi wannan walakancin? Ni za ta yi wannan rashin mutuncin? Da raina ma kenan? To, ni zan ɗauki mataki a kanta. Rai wato, ni za ta yi wannan rashin mutuncin. Shikenan, kwantar da hankalinki, kar ki damu. Kwantar da hankalinki. Eh?
Ba za ka daɗe ba ko za ka dawo?
Haka nake sa rai.
To Allah ya dawo da kai lafiya.
Ina ko abokiyar firar taki?
Ta tafi, mutumiyar kirki, wallahi tana da kirki. Ba ta da matsala, shi yasa nake so tana zuwa tana taya ni fira, saboda kaga har yanzu ban samu abokin fira ba.
Wannan ai daga Allah ne, Maryam. Da haihuwa da mutuwa fa na Allah ne.
Haka ne, amma ƴan uwanka gani kawai suke kamar ni ce ba na haihuwa.
Su suke auren ki ko ni? Ko na taɓa yi maki gori akan haihuwa? Ko gwaggo ta taɓa zuwa gidan ta maki magana akan haihuwa? Dan an maki gori me zai dame ki? Dan Allah ki daina biye mashirme irin nasu.
To shikenan. Sai ka da Allah ya dawo min da kai lafiya. Bari in shiga ɗakin kira Hauwa ta dawo ta fetsa min.
Hauwa, ke ce?
Wallahi ko ni ce Rabi'a aikin.
Alhamdulillah.
Masha Allah. Rabi, kina jin abin da yake faruwa a gidan nan ko?
Na gani Hauwa, ko kuma in ce na ji.
Amma kina ga ya kamata a ce mama ta yarda Ladiya ta zauna a gidan nan?
Ai ba ku fahimci mama me take nufi ba. Mama tana biyayya ne ga mahaifinta. Yanzu a ce Farida ce za ta dawo daga bautan ƙasar nan, mama ta ce ga wanda za ta aura, ai kin ga bata isa ta yi mata jayayya ba. Ko ba haka ba?
Haka ne kan, maganar ki gaskiya ne.
Middin kana so ka gama da duniya a rayuwa sai ka yi wa iyaye biyayya. Kin ga idan ba aka ce a rayuwa ka samu matsala to ba ka biyayya ga iyaye.
Wannan haka ne kam. To Allah ya sa mu dace.
Kin ga Farida ma ta kira waya, a yar bautar ƙasa. Salamu alaikum. Farida, ya kike? Allah sarki, muna nan muna ta kewarki. Ya bautar ƙasa? Allah sarki, kwana biyu.
Baby, hi.
Hai, gafara, ku bani hanya.
Malam ta ce ka bata hanya, ka bata wuri.
Bawan Allah, da kai take.
Da ku nake, kuku biyu.
Baby,
Baby, kin san ina son ki. Idan na rasa ki, wallahi zan iya rasa rayuwata gaba ɗaya, ina jin ma na mutu.
Sannu marigayi.
Ka ji fa, haka she ka ta yi. Kawai ka ƙyale ta, ni ne gwaninta.
Kai kuma fa daga ina?
Birnin zuciyarki, ni ne wanda nake linƙaya a cikin kogin maliyar zuciyarki.
Allah ya sa ka faɗa cikin ruwan kada ya cinye ka.
A'udhu billahi, ka ji ba ta ƙaunar ka. Ka ji mugun fatan farfe ma dan girman Allah. Na faɗa ma gaskiya, ka ware ka ƙyale baiwar Allah nan kawai, ba ƙaunar ka take ba. Duk mutumin da ya ma wannan fatan baya son ka. A kai mutumin ya.
A
Eh, ya kai ne.
Ya ake ciki? Aliko, ya labari?
Ai ina hango ki na je na sheko wanka, kin ga har babur na aro saboda na san garin zaki shiga.
Wai a haka kayi wanka kenan?
Na yi wanka mana, kin ga har agogo na sa.
Mutum ya hukunta mutum bai wanku ba.
Yero, kai ku bi ka duk inda za ka je wallahi sai.
Kar ki wa kanki fa. Ko ga yarinyar nan, mu bi ta duk inda za ta je wallahi.
Mu je kawai, mu je, mu je, mu je.
Ya gafara. Mu je. Ya mana ba hau kuma kar ka je ka kai wani akare.
Mu je kai ta wuce eh.
Mata dozin. Ha ha. Mata dozin.
Aztec Refresh daga Turkiya zuwa duniya, ɗanɗanon 'ya'yan itace na musamman.
Kai?
Aztec Real Fresh da daɗi.
Nau'ikan 'ya'yan itace guda 19, daga lemo zuwa tamarin, mango zuwa ayaba.
Inganci mai kyau da ƙwarewar Turkiyya, an yi shi ne don iyalai.
Aztec Real Fresh, ƙwarewar Turkiya. Aztecs Real Fresh ya kawo muku sabon ɗanɗano.
Ah, nau'ikan ɗanɗano na 'ya'yan itace.
Aztec Real Fresh, duniyar daɗi.
Aztecs Real Fresh mai daɗin ɗanɗano.
Rayuwar zamaninmu mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya ku ban amsar jawabin ku dalla dalla. A yau duniya ta canja iyayen mata dozin ta bakin maza wai mata mutanen mata dozin. Wannan zamani a yadda ya zo ya ɗebe mu mata dozin, ina za mu je ƙarya har da mai ke mata dozin. A yau nazari mata dozin a yanzu ba a neman falala. Mata dozin, ina za mu je ‘yan uwana? Ina tambaya.
Ke da Allah ɗan gyara. Ɗan gyara. Ni leƙe nake ba abin da na gani sai kaya.
Ka san sunan leƙen nan?
A.
Kowa ya biya Allah sai wanki.
Ko ku da Allah sai ku ta tare mu. Ku bari in leƙa mana, ba sai ku leƙa ba.
To ka leƙa ma.
Wai me za a leƙa ne?
Cingam, cingam ne nake.
A ni biskin ma nake leƙa.
Alewa ce, alewa ce kin ganta can wallahi kwala kwala.
Cingam, biskit, alewa. Har sai an leƙa su?
Kai. Yake daɗe. Gaskiya ba zan koyi ba. Duk abin da kake so bai kamata ka fesa maka ƙarya ba. Ni dai tsakanina da Allah ke nake da ke ba wani abu ba.
Ai ni ma ita nake ƙauna ba na.
To ni abin da ke zuciyata kuka faɗa, ni dama tun da na hango ta na ga timing.
Shikenan, dai mu je. Zan gane wanda ya ƙaunata a ciki.
Eh.
Khadija, ai ban san abin haka zai zama ba. Ina tunanin ko akuya na ɗauko daga ƙauye na kawo miki ita ki aurawa ɗanki Umar, ba za ki yi musu ba.
Amma daga ba da baya na kawai sai kuka mai da yarinya 'yar aiki. Kawai a ce wai har wanke-wanke kuke sa ta.
Wallahi baba, sai dai kawai ta faɗa abin da take son faɗa don son zuciyarta. Amma ni gidan nan ina da mai aiki. Wanda yake wannan yarinyar tun da ta zo ko cokali ba ta taɓa wankiya ba.
Yaro fa baya ƙarya.
Rabi!
Na'am.
Wa yake wanke-wanke a gidan nan?
Hajiya, ai ayyukan gidan nan na ga duk ni nake yi. Sai wani lokaci Hauwa idan ta ga ayyuka sun mun yawa sai ta taimaka mun.
An taɓa sa wannan wanke-wanke?
Ko da wasa Hajiya, ba taɓa sa ta ba.
To ka ji ko? Wannan ita ce 'yan aikin mu a gidan nan. Tun kan ta zo mu dama muna da 'yan aikin. To tashi ki je.
To Hajiya.
Ka ji ko baba?
Wallahi baba, duk haɗin baki ne.
To na ji. Yanzu na shi Umar ɗin yake?
Baya nan, bai dawo ba.
To a kira min shi yanzu, ina son ganin sa yanzu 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 nan a nan.
A'a, a'a, ai ina nan, ya za a yi ki ɗauki ƙarami, ai kawai ki ɗauki babba kawai, ina ganin zai fi.
Shikenan, tunda ka ci a ɗau babban, sa a ciki.
To ai kin gane? Wannan zai gyara miki fata sosai da sosai. Abinda za a yi, bara a sa guda biyu. Kin ga da ke da 'yan ƙannenki. Baby, kada ki damu, abin da ya wuce haka ma za a yi miki.
Yawwa, kin ga, ɗan tsaya. Sanin kanku ne mace 'yar kwalliya ce. Dole a gwangwaje ki. Ki zaɓi abin da kike so a nan gurin, ga turarika. Zaɓi wanda kike so.
Na baka dama ka zaɓa man da kanka.
In zaɓar miki? Ai ya miki ko? Ya miki? To ga guda biyu.
Ah, ka bar shi haka ya isa mana.
A kan me in bashi? Ai ba zai yiwu ba. Ai na fi son ki kece raini. Duk inda kika je a ce ke ɗin ce, ko tusa kika yi kawai ba za a ji warinta ba, sai dai a ji ƙanshin. Ai na so a ce ma shinkafa kika zo siye, yar buhu uku nan ina jin sai mun haɗa ki da ita Thailand.
Gaskiya ne.
Mu je gaba.
Haka ne.
Mu je ga wata kaza can a gwangwani.
36,400.
Eh?
Da 400.
Nawa ne ma kace kuɗin?
36,400.
Kaga, kai.
Nawa?
Kaga, ba su kuɗi.
A'a, ba haka za a yi ba. Ka ba su kuɗin.
Ba su kuɗin ka, gashi ne, shine zai biya.
Kuma kai ba kai ne dai.
A'a. Waye zai biya kuɗin ne?
Gashi nan wuraren, gashi nan shine zai biya.
Kana da matsala wallahi.
Kai matsala ne da kai, kai ga kaɗan zamani, ka biya kuɗin ma.
Ai ka san ban taho da ATM ɗina ba, yana mota. Abinda za a yanzu ka gane? Ku jira ni, bara ina zuwa, bara in je ɗauko ATM. Abinda za a yi, bara in kama ruwa ina zuwa, bara in kama ruwa ina zuwa. Ko kuma in baka ATM ko kuma bara in ina zuwa.
Nawa ne ma za a ba su? Ok, 36,400 kace ko?
36,000.
To ba matsala, ni ki kwantar da hankalinki, ni zan biya kuɗin. Bari na je na kira shi kawai, bari na je na kira shi. Dan jira ni tukun, bari in ɗauko.
Haba, kar ka ba mu matsala. Kuɗin.
Ma ba yawa wallahi, ni na ɗauka ba ya fi haka. Ai dama ina san na san ba su da ko sisi sai na faɗa haka. Yanzu nan zan biya kuɗin. Kuma ba zan biya ba sai suna nan zan biya domin su san cewar su ba komai ba ne. Ƙarya ce. Bari in kira wasu su zo a gaban su a biya. Ai akwai kuɗi.
Wa zai biya kuɗin ne?
Kar ki damu, kwantar da hankalinki. Ni fa ina da kuɗi. Su ne suke kama kama, ni biya zan. Bari in kira wasu su zo a gaban su a biya. Ina zuwa. Ka zuba ka bai da su ciki, ina zuwa.
A'a, ya haka?
Ina zuwa.
Kai, ƙawa akwai ki da son gulma wallahi.
Kin san idan Allah ya haɗa ka da mai kawo gulma, dole ka so ka jiya aka yi.
Au, magana za ki faɗa min? To na fasa.
A ƙawata, wallahi wasa nake miki, daga wasa ki baki san wasa ba.
Au, na ɗauka magana za ki faɗa min ai.
A ni asuwa kare da gudun layya, yanzu dai ya aka yi wa Umar zai aura?
Wannan kucakar yarinyar dai da na ce miki ta zo daga ƙauye.
Kina nufin Ladiyo?
Ita dai.
Shi ko me zai yi da ita? Duk ɗan matan da suke birnin ne rasu wa zai aura sai 'yar ƙauye.
To ai ba zaɓin shi ba ne. Kakansu ne ya ce lallai sai an yi auren.
Kuma shi Umar ɗin ya amince?
Dole zai amince, saboda mama ba ta son ɓata wa kakansu rai.
Babbar magana, gawa ta riƙe mai wanka. To yanzu yaushe ne bikin?
Ni ma abin da nake so an jima kaɗan na je na jiyo kenan.
Dan Allah Hauwa ki je ki jiyo mana.
Ke ma kin sani ai. Kakan nasu ne yana da son zuciya. Duk gidajen da mama take siya masa a ƙauye sayarwa yake yi, sabila da son zuciya.
Wani abu yake damuna ga dare.
Me shi kuma?
Dan uwana sun hada matata sakat.
To akan me?
Wai ta ki haihuwa.
Wai da har yanzu ana irin wannan rayuwar? Ni fa duk tunanina wannan rayuwar an daɗe da gama ta wallahi.
Ba abin da ba sani ba ne ba suke ta magana akai. Idan kuma nike da matsalar fa.
Gaskiya abokina, to haƙuri za ka yi. Amma kun yi magana da Gwaggo kuwa? Shin ta same ka kun yi magana akan wannan lamarin ko kuwa?
Bata kai ga yi man ba, amma naka ba ta fara ɗaukar maganganun su saboda ta ce ya kamata mu ƙara komawa gwaji.
Gwajin me kuma?
Bayan haihuwa.
Kai. To ko idan haka ne, gaskiya abokina, ya kamata ka fara yin tunani akan ƙarin aure.
Aure kuma?
Ƙwarai kuwa. Domin haka kawai za ka yi ka samu nutsuwa, matarka kuma ta samu hutu da ta huta da wannan gori da cece kuce da danginka suke mata gaskiya.
Malam abu manya.
Wani irin manya? Ai ku ne manya. Ke da kika yi wa Ladiyo kurciya kika raba ta da ɗan Asabe?
Kurciya kuma.
Kurciya mana, to idan ba kurciya ba, ya Ladiyo za su riƙe
Dan Allah ka daina wannan magana. Kai fa ka fiye wasa.
Wasa. Kadda ki ce min baki taɓa jin wannan magana ba sai a bakina.
Ban taɓa ji ba. Wallahi ni ma ban taɓa jin wannan magana ba sai a bakin ka.
Dan Allah ina roƙon ku, ku rufa mu asiri, kar ku ce a bakina kuka ji wannan magana. Saboda haka sai da
Atika, kin ga wannan magana ta ba maganar wasa ba. Wallahi tun da kika ji maganar nan ta je kunnen maza, to ki tabbatar da cewa ta zaga mata. Ya kamata tun wuri ki san matakin ɗaukan ki wa tufka hanci. Yanzu kina tunanin idan maganar nan ta je kunnen Ladiyo da baban yara, kina tunanin za su bar ki? To wallahi sai sun ƙure miki. Musamman da yake sun san cewa ke kika raba Ladiyo da ɗan Asabe. Ki ga ku za su ta jan maganar ne har ta zo ga iyayen iyaye yana ɓaci.
Yawwa. Ka kyauta, Umar. Na gode abin da kai.
Ba me yake faruwa?
Baka ma san abin da ya faru ba? Wane ne ya kori Ladiyo ta koma ƙauye?
Baba, bata sanar da kai abubuwan da take yi ba?
Ko me ta yi, ai bai kamata ka kore ta ba, ba matarka ba ce? Yaushe za ka tsaya ko irin waɗannan abubuwa su rinka shiga tsakanin kai da ita?
Matata kuma?
Eh mana.
Kai Umar, yi shiru.
Ai tun da na riga na dawo babu wani abin da zai hana ɗaura auren nan. Yanzu kawai za a kira alwalai da liman da mutanen da za su zauna ɗaurin auren nan, sai an ɗaura mata aure. Ba zan ban nan gurin ba, ke kuma ki shirya kayan ɗaurin aure da karɓar amarya, kuma a nuna mata ɗakin da za ta tare.
Aure kuma, baba?
Eh, yau ɗin nan za a ɗaura mata aure, kuma a yau ɗin nan za ta tare. Ba wani ja, ba gudu ba ja da baya.
Excuse me. What perfume did you use? It smells so good. The fragrance draws the attention of everyone as soon as you step in here.
It's a perfume from Almas. The fragrance is different. It's unique. Let me show it to you.
Give it to me. The perfume smells so good. I know I can use it to win my husband back.
Of course, with Almas perfume, you can get your husband back. To stand out gorgeously, you must use Almas perfume.
Please, can you give me some? I need to smell good while I'm serving my customers.
Almas perfume is everywhere. You can get it anywhere. It is in the market. You can get Almas perfume in every shop.
Surely, Almas Perfumes is a world of fragrance.